Ya kika ji yanzu?
Yanzu. Zuwan na ɗaya ce naka ji kuma sai wani zuwa. Zuwan na ɗaya ce naka gani. Zuwan na ɗaya ce naka gani.
Kallon mu, idan ba ku mance ba, a jiya mun kawo muku labarin waɗannan bayan Allah biyu a waɗanda suke cikin wani yanayi. Kasancewar kamar da muka gani dukkan su guragu ne. A wanda sun ka ruha ma kansu aure, suka ruha ma kansu asiri sun kai aure. Wanda bayan sun yi aure, shi wannan mijin nata yana da 'yar sana'ar da yake yi ta a provision. Amma yanayi na rayuwa da tsadar al'amura ya sa dole a shagon ya ƙare har ya sayar da ɗan kiosk ɗin da yake kasuwancin. Dole da shi da ita sai sun je sun yo bara domin su samu abincin da sun ci. Wanda har an kawo gari saboda wahalar tuƙa keke ya sa cikinta na farko ya zube, na biyu ya zube, wanda na uku Allah ya nuhi dai ya tsaya. Wanda kuma yanzu ya kai wata 7 amma tana fama da matuƙar ƙarancin jini. Wanda an ka ce za a sa mata gora biyar, bayan an sa uku ba su da kuɗi, dole an ka sallame su tare da ba su umarnin su rinƙa cin abubuwa masu gina jiki domin wancan jinin da za a sa mata ta mai da shiya. Wanda har an waye gari yanzu haka tana ganin juwa idan tana zaune dole sai ta kwanta. Wanda ga haka ne al'umma sun ka muna magana, mun ka isko su, mun ka masu bidiyo. Mun aza kuma alhamdulillahi an taimaka. Domin jiya mun ka aza bidiyon nan, daga ɗora shi akwai wani bawan Allah daga garin Gusau mai suna Umar Baba Gusau, wanda ya kirawo ni ya turo man naira 30,000 ta asusun ajiyar da mun ka ɗora a wannan bidiyon na Mai Biredi Media Consult da sunan a kai su asibitin sahi. Baya ga shi, wani bawan Allah ya turo naira 5,000, sai kuma wani ya turo naira 1,000, wanda tun ajiya ɗin da daddare na kira shi na mai magana cewa ga abin da an ka samu, don haka mu shirya tun da safe mu zo asibiti. Wanda alhamdulillah ga yanzu an kawo ta asibiti kuma likita ya samu diba ta. Muna godiya ga duk wanda ya taimaka da naira tai da waɗannan mutane da suka taimaki waɗannan bayan Allah. Kuma har yanzu ƙofar taimaka ma waɗannan mutane a buɗe take, musamman idan mun ka diba ga yanzu sana'ar bara ya kai. A wancan bidiyon ya faɗi cewa bai jin daɗin sana'ar, kuma don rashin jarin kasuwanci ne yasa yake ci gaba da baran. Wanda da shi da mata ta duk bara suke, wanda in akwai jari zai bar baran, suna yana ɗan kasuwanci ne suna cin abinci. Wanda muna godiya, muna fatar duk wanda ya ga wanga bidiyo yake da hali yana iya taimaka masu da ɗan abun da yake da shi ya ta asusun ajiyar mu wanda mun ka faɗa a jiya, kuma wanda ko a yau za mu ƙara faɗa muku shiya domin a taimaka masu ƙila da in wani abu da su ci gaba da kasuwanci, kasancewa bara ba mai ɗorewa ba ce, wanda shi ya ƙara haifar da su da halin da suke ciki. Wanda an waye gari ko keken guragun da aka gare su da biyu a gare su, amma gudan ya lalace, babu ma halin da za su iya gyara gudan. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo na so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah, zai iya taimaka musu ta asusun ajiya na banki kamar haka: 67 54 75 1011. Ga duk wanda zai taimaka masu ya tallafa masu ta wannan asusun ajiya na banki. A sunan asusun ajiya shine Mai Biredi Media Consult, bankin FCMB ne. Ga duk wanda zai tallafa ma wannan bayan Allah zai tallafa masu ta nan. Kamar yadda an suka tallafa, insha Allah su ma za a ba su tallafin da duk an ka samu. Allah saka muku da alheri. Kuma ko ba komin sura in kwanaki kaɗan, tunda wata ciki ya kai wata na 7, wata 9 ciki zai haihu. To ga lalurorin suna wanda in mun taimaka masu ma Allah zai taimake mu. Gashi mutane sun taimake ku, nawa an ka taimaka muku da suwa?
Naira 35,000 da 1,000.
To 36,000 annan ko?
Eh.
To wace godiya za ka yi ga al'ummar da sun ka taimaka muku?
To muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka da musu alkhairi, kuma muna godiya da hidimomin da sun kai mana, Allah ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, Allah ya sa su riƙo. Ubangiji Allah ya ƙara musu tausayi a cikin zakatan zuciyoyinsu.
Mu kuma lalurorin da muke ciki muna ƙoƙarin Allah ya ƙara sa mu waɗanda sun ka ga bidiyon Allah ya ba su ƙoƙarin su ƙara taimaka mana.
Idan ba mu manci ba, ka faɗi mana ajiya sana'ar bara ka kai.
Eh.
Kana jin daɗin sana'ar?
Gaskiya ban jin daɗin sana'ar bara.
Yanzu me kaka fata?
Fata nake Allah ya kawo jari wanda zan yi ƙoƙarin insha Allahu idan na same shi na alƙawari zan bar bara in Allah ya so.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma duk ya ga wanga bidiyo ya ƙara shigowa domin taimaka maku don ku hita daga cikin wannan yanayi da kuke ciki?
To ina roƙon mutane, ina roƙon waɗanda sun ka ga wanga bidiyon, Ubangiji Allah ka ba su ƙoƙarin taimaka mana idan har sun ga wannan bidiyo, saboda ma maganar da aka yanzu gidan hayar da nake sun matsa min sun ce in ba su kuɗin haya kuma ni ba ni da su.
Nawa ne kuɗin haya halama?
26,000.
Duk shekara haka ka biya?
Insha Allah.
To Allah sa a dace. Kenan dai su kuɗin da an ka baku sun ishe ku hidimar asibiti nan?
Eh.
Allah. Kuma likita ya diba ku?
Eh, likita ya diba mu, lalle likita ya diba mu.
To Allah ya sa mu dace.